Wannan tafsirin Alkur'ani da za ku kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdallah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin.
Ba ba shi kai wannan abokin aikin nasa, anya ba satan masu kuɗi ma yake ba? Dan na gama an ce ya gyaran ɗaki, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk ka dinga irin wannan, ka daina binciken al'aurar ɗan uwanka. In aka binciki taka al'aurar ba za ka ji daɗi ba. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana. Wani hadisi na Abi Huraira, Annabi ya ce: "Iyyakum wa zanna", ku kiyaye zato, ku kiyaye zato, ka dinga yin zaton abin da bai dace ba. Wala tajassasu wala tahassasu, kar ku dinga binciken abin da ɗan uwanku yake yi. Ku samu guri ku ba halifa da zai zauna. Kar ku yi binciken abin da ɗan uwanku yake ciki. Ka kasa kunne kana jin zancen mutane, ko a wayar hannun nan an ce wani zai iya kama wayar wani ya dinga jin abin da ake faɗa. Haramun ne. Ko mutane suna taɗi, ka yaka da kunnanka kamar kana wasa, wai zancen kake ji don ka je ka faɗa. To ya kamata yan uwa, laɓe da bincike haramun ne. Duk Allah da Annabi a bari, a daina. Kuma yanzu ya zama shine abincin wani, ya ɗau wannan zancen kamar munafinci da gulma ya kai ma wancan, ya ɗebo na wancan ya zo ya kawo wannan. To waɗannan abubuwa addinin Musulunci ya hana, ya kuma yi tsawa. Kuma duk mai wannan in ya mutu ba tuba, ba shi ba shiga aljanna. Allah ya kiyaye mu. Ka ce da malam na masa da zuwa ko da yawan tara dukiya da gasa wurin tara dukiyar da ƙiyayya da hasada, sannan sai zalunci, daga nan kuma sai kisan kai. Shi ne Annabi ya ce: "Sai yusibu ummati da'ul umami." Suka ce: "Ya Rasulullahi, menene wannan ciwon?" Annabi ya ce: "Al'ashiru wal baqru wat takathuru wat tanafasu fi duniya wat tabagudu." Daga nan sai wata hasadu, daga nan sai mai sai zalunci, daga nan sai kisan kai. Waɗannan abubuwa yanzu su ne suke yawo cikin al'umma. Cututtuka ne wanda suka shuɗe na da, amma Annabi ya ce zai sami wasu daga cikin al'ummata, mutum ya dinga wani ɗagawa, yana jiji da kai da girman kai da yawan tara dukiya, kai ta lissafa ta ba Allah ba annaba a cikinta, da gasa, wane ya yi nima sai na yi, da kuma ƙiyayya. Haka kawai ka ji baka ƙaunar mutum, ba abin da ya maka, in ma ya makanka ya fi masa makana matsayin masallaci. Sai hasada, dan mai Allah yawa wani kaza. Shi mai hasada abokin gabar Allah ne. Kamar kana tuhumar Allah, Allah me yasa ka ba wani kaza? Mai hasada kenan. Ita hasada tana cin ibada kamar yadda wuta take cin busasshen itace, haka ibadarka take tafiya. Sannan kuma zalunci zai yawa, zalunci, daga zaluncin fa shi kenan kuma sai kashe-kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala kai mana baiwa duniya da lahira. Allah ka tsare mana lafiya da imani da mutuncin mu da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. To idan mutane Allah ya aiko annabi so ƙaryata shi, ba hawa ɗaya kawai Allah yake musu azaba ba, a'a, ana ci gaba da kiran waɗannan mutanen zuwa ga Allah. Na biyu, idan Allah bai baka haihuwa ba, wataƙila za ka kai matarka wankin ciki, ka sa mata wasu magunguna domin Allah ya gyara mahaifarta, ko kuma kai ya gyara naka marar, Allah ya ba ku zuri'a. Wannan duk ba laifi ba ne, amma kada a yi abin da ya wuce gona da iri. Ko da ganin tsiraici ne, musulunci ya fi sha'awa dai musulma ta ga tsiraicin 'yar uwa musulma bisa ga larura, ya fi wadda ba musulma ba ta ga tsiraicin musulma. Na biyu, musulmi shi ya fi cancanta ya ga tsiraicin ɗan uwansa musulmi domin zai suturta bisa ga larura ta asibiti. Akan yi operation, komai ma ana yi a ga tsiraicin namiji da mace. Wani abin kuma ya fi ƙarfin wata mace ne a aikin, sai namiji, namijin ma sai ƙwararre. To ita larura takan halatta a ci mushi, amma wannan muke kira, muke ƙara kira, mu daure mu sa 'ya'yanmu mata su yi aikin ungozoma, irin makarantun nan na koyon aikin asibiti, jinya da makamantan wannan. Yanzu da yawa mace za ta yi ma 'yar uwa allura sai ta ce bismillahir rahmanir rahim, namiji zai yi sai ce bismillahir rahmanir rahim. Ai ka ɗau matarka yanzu ka kai ta asibiti, wata ta tare ka, eh alhaji sanda zuwa, sanda zuwa, ya sunan ke? Suna na Aisha. Ya sunan? A Sauda. A ya sunan? Ni ce wance. Sai ka ji daɗi, ce to ga ta nan Sauda, zan wuce ofis sai na dawo, na turo direba sai na dawo. Ka je ka kai matarka, aka ce ai John bai zo ba, ana jiran John shi zai duba ta, ana jiran Chukwuemeka shi ne zai duba ta. A to kila kana tsaye ya zo ya buɗe ofis ɗinsa ya zauna, a kawo ta, ku shigo tare, ya ce maka alhaji da Allah ko za ka dan fita waje, hajiya kwanta. A ka ji hajiya kwanta. A likita ne, magani zai mata, amma ina ma yar uwarta ce musulma, hankalinka zai fi kwanciya. Abin da ya halatta kai kadai ka gani a duniya, yau ga likita zai gani. Shi yasa ake so a ciccusa yara 'ya'yan musulmai irin guraren ayyuka, hatta koyarwa yanzu a makarantu na 'yan mata, a samu mata su dinga karantar da 'ya'ya mata, kuma kafin su fara al'ada, kafin su fara al'ada a fara koya ma yara al'ada 'yan mata kafin su fara, saboda kar ta fara ba ta san al'ada ba ta fashe da kuka ko ta ce wani abu ne ya same ta, ko abin ya iya samun ta ma tana tsalle ko tana gida ko an aike ta ko tana mota da makamantan wannan. A dinga koya mata, a samu masu hankali mata, yara da suke firamare ko sun je sakandare, don akwai yara da suke zuwa sakandare ƙoƙarin su ne yake kai su amma ba su girma ba. Sai a fara zuwa da auduga irin wanda mata suke amfani da ita, ana nuna musu Wata rana in kina tafiya za ki ji kamar fitsari, a'a, za ki ga wani abu jini haka ya zo, to maza sa wannan abin, babu komai, kar ki kuka, ba ciwo ba ne. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, za a tafi aikin haji, sai manzo Allah ya ga tana hawaye, sai ce, "A, lafiya ko abin nan ne zama zai ke miki?" Ce shikenan. Annabi ya ce to sai ke kunzugu, ki kaza, ki kaza, ki kaza, sai annabi ya koya musu. To nan ma muna buƙata a samu 'ya'ya mata masu hankali, matan aure ko zawarawa masu mutunci, su zama masu koyarwa a makarantu, suna koya ma yara irin waɗannan abubuwa, yadda in girma ya fara zuwa musu su san cewa to alƙalami fa ya hau kansu. A nuna mata ran da duk ke ga wannan, to in fa kika yi sabo Allah zai rubuta, za a rubuta miki ba. In kin yi na ƙarya za a rubuta kin yi ƙarya, in kin ɗauki kayan wani za a rubuta kin ɗauki kayan wani. Ta fara ganewa kafin ta fito waje ta faɗa gidan miji. An taimaka wa iyaye, an taimaki gwamnati, an taimaki al'umma, an mata tarbiyya da za ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya. To ba lallai ba ne Allah ya baka haihuwa sai ya ga dama. Lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Allah yana halittar abin da ya so, sai ce ya habu liman ya sha'u bi eh? Ina baiwa, kaga cewa yana baiwa, ashe haihuwar baiwa ce. Idan ba a yi maka ba, wanda ya sai ma. Ya habu, yana baiwa liman ya sha'u inafa, ko ya ba shi ‘ya'ya mata, wai habu liman ya sha'u bi, in ya so kuma sai ya ba wani ‘ya'ya maza. Wannan ya ba shi ‘ya'ya mata, kar ka ƙi su, kar ka yi fushi dan mata kana haihuwar mata. Annabi ya ce wanda ya reni ‘ya'yansa guda uku, ya yi musu tarbiyya, ya yi musu aure, ya yi musu kaza, za su zama kariya gare shi gaban shiga wutar jahannama. Sai wata ce, ya Rasulullahi, ko biyu ne? Annabi ya ce ko biyu. Ko ɗaya ce? Annabi ya ce ko ɗaya. Ai baiwa ce Allah ya baka ya mace, kai ma ai kana so ka ga zuri'arka, ka yi wasa da 'ya'yanka. Annabi yana wasa da 'ya'yan Asai da Fadima, Hassan da Husaini, har doki yake musu, ya ce madalla da doki da madalla da wanda ya hau doki. Annabi ya sunkuya, Hassan ya hau bayansa, ya yi murna, har ma iya rufe. Jika ne yana nuna maka kai ma ka ja jikanka jikinka. To haihuwar 'ya'ya mata alkhairi ne. Kar ka zama kamar shakiyan da in aka yi musu bishara matarsu ta haifi 'ya mace har ɓuya suke, ba sa so a gansu, wai an yi babban abin kunya a gida, don me ba ta haifi namiji ba? Akwai yanzu da yawa wanda suke haihuwar 'ya'ya mata sai su kori matar, sai su auro wata, ita ma sai ta haifi mace, sai su auro wata, ita ma sai ta haifi mace. Muga kuma abin da za ka yi. Ya habu, Allah ne ce shi yake baiwa, ya ba da 'ya'ya mata, in ya so kuma ya ba da 'ya'ya maza. Au yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko ya haɗa maka 'ya'yan maza da mata, wannan tafi namiji, tafi namiji, wannan tafi namiji, tafi mace. Ko ya ji alman sha'u bi ima. In kuma Allah ya so kai juyin duniyar nan ya hana haihuwar, a je gurin likitan ina, a je wata likiciya a wata duniya, kai mai kuɗi ne, kana son ka samu zuri'a, ko ji alman sha'u ima, sai hana haihuwar. Kai juyin duniyar nan, kana zaune sauri zai ce, Alhaji na lafiya, ai ban zo aiki da wuri ba ne, mata ta ce ta yi tagwaye. Sai ya shiru. To yan uwa, wanda duk Allah ya masa baiwa, wannan na kawo mana ne ga kisar Annabi Ibrahim alaihi salam, shekararsa 120 bai haihu ba, matar 90 da wani abu.
Shi ne wannan ma ja rusuluna Ibrahim bil bushra, yayin da jakaduna cikinsu akwai mala'ika Jibrilu alaihi salam suka biyo ta gidan Annabi Ibrahimu alaihi salam bil bushra, su ne masa bishara Allah zai ba shi haihuwa. Ƙalu, suka ce bayan ya tambaye su ina za ku je, suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu hallakar da mutanen wancan gari, mutanen Annabi Ludu. Tsakanin Makka ma da garin babu nisa, hanyar Siriya ne. Inna ahlaha kanu zalimina, mutanen garin Annabi Ludu sun zalunci kawunansu, suna aikata abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. To can ma a wata sura ita matar Annabi Ibrahim Saratu har ta dan mari fuskar ta haka idan murna, irin murnar na a alidu ana ajuza zan haihu ni ina tsohuwa, wa haza ba ali shaykh, ga mijina Ibrahim tsoho. Suka ce ai Allah ya ce haka za a yi, ai mai kumfe kunin ya yi yanzu. Allahu akbar. Kuma kaga duk shekarun nan nasa ta nan Isma'ila da Ishaqa da Yaqubu za su fito, su Annabi Yusuf, su annabi wa duka su nan da tsufan. To kai ma kar ka da rai, in Allah ya kaddara za ka haihu sai ka haihu. Na'am.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ghabirin. Kala Annabi Ibrahim alaihi salam da mala'ikun nan suka gaya mar cewa za su halakar da wannan alƙarya ta masu neman maza, sai ce inna fiha lutan. To ai Luɗu yana garin, gashi kuma za ku je yanzu ku halaka garin. Shi kuma Annabi Ludu alaihi salam suna mahaifinsa Harana, Harana kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, kuma daga Iraki Bagdad suka taso. Suka ce nahnu a'lam biman fiha, ai mun san duk wanda yake cikin garin. Lanunajjiyannahu, za mu tserar da shi annabin wa ahlahu da wanda suka yi imani da shi, amma illa mar'atahu, sai matarsa, kanat min al-ghabirina, za ta wanzu cikin waɗanda Allah zai wa azaba. Shedaniya ce. To yan uwa, kun ga kar ka yi gadara kai ɗan malami ne, kana aikin malamin baban naka. Karka yi gadara kai sharifi ne, kana aikin Annabi Muhammadu in ya zama ma kakanka. Karka yi da'awa kai wani ne, a'a, menene aikinka? Na biyu, kar ka ce kai hafizin Alƙur'ani ne, kana aiki da Alƙur'anin. Karka ce kai malami ne, a'a, kana aiki da malantar. Karka ce kai direba ne, ka iya tuka mota, kana aiki da dokokin hanya wanda gwamnati ta tsara maka. Kana aiki da dokokin hanyar don kare kanka da wanda kake gabanka daga hadari. Duk abin da ka san na kirki ne kan za ka yi, to tsaya ka yi shi ala basiratin. Waɗannan mala'iku sun shigo garin Annabi Ludu alaihi salamu, ga matarsa muguwa tana kuma ƙarƙashin bawan Allah. To, ya aka yi?
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Walamma an ja'at rusuluna Lutan si bihim, mala'ika Jibrilu da 'yan tawagarsa suka shigo garin na Annabi Lutu. An ce garin fa gaba ɗaya duk luwaɗi suke yi.
Banda mutanen gidan Annabi Ludu alaihi salamu, su ƙiri-ƙiri suke a kasuwa, a kan titi, ba sa ɓoyewa, ba wai a ɗaki suke ba, a lulluɓa, a rufe ƙofa, a'a, a kan titi suke yi, kuma ba wanda ya taɓa irin wannan sai su. Amma manzo Allah ya ce al'ummata za ta ƙara da maɗigo, mace ta tafi amfani da mace. To Allah ya amfani da wannan dama, yara suna nuna mana a social media, irin wayar nan ta hannu, za a ga mace 'yar musulma tana gadara, tana alfahari, tana cewa ita 'yar maɗigo ce. Na ga wata ma a farfajiyar masallacin Manzon Allah a Madina tana zagin wata ƙawarta, tana cewa na kwanta da ke, kin kwanta da ni, na yi kaza da tsirecin ki, kin yi kaza da tsireci na, me za ki gaya min? A gaban Manzon Allah. To rashin kunya ta isa. Inda da hali, bisa girmamawa da Allah, yan uwa shugabanni masu fina-finai, fina-finan nan da aka yi su don nishaɗi, ka zauna kai kallo kai da matarka, ka zauna kai kallo kai da ɗanka, a ga ƙarya mai ƙarya, a yi wani fim saboda mai gulma, wani fim saboda marowaci, wani fim a yi matsoraci, wani a yi dan jarumi, wani abu dan a yi mace mai ƙazanta, ƙazamar mace, wani a yi ga matarsa mai tsafta, shi mijin ƙazami, wani a yi ga miji mai tsafta, matarsa ƙazama. Haka dai, haka dai aka yi wani abu, ga kishiya ta fi kishiya kyau, ga kishiya ta fi kishiya iya ado, ga kishiya ta fi kishiya iya abinci, duka a jawo hankalin mutane su kalla su yi nishaɗi. To yanzu abu ya koma ya zama batsa. Allah, wannan makaranta mai albarka, ku yi haƙuri, shugabannin masu shirya fina-finai su ji tsoron Allah, su riƙa yi wa waɗannan 'yan uwa, amma 'yan uwa musulmi, ba ruwa da ba musulma ko wanda ba musulmi ba, 'yan uwa musulmai, a gaya musu la yuhibbullahu jahar bisu'i, Allah baya son bayyana alfasha. Lokacin da kai abu a to wannan kuma iri-iri ne fa. Malam, kun ga wannan karatun da muke yi, da zaman da kuka yi, da wannan da muke yi, sai fa mun tsaya gaban Allah. To wannan duk abubuwan da suke yi fa su ma sai fa sun tsaya a gaban Allah. Don ya kamata mu sani, kalmomin da kake faɗa fa sai fa ka tsaya gaban Allah. In munana ne, sai dai in ka istighfari a duniya. In kyawawa ne, ka yi ƙoƙari ka tsaya a gaban Allah da su kyawawa. Mai hattara, akwai da yawa yanzu wanda sun mutu, amma idan ana nuna wa 'ya'yansu abin da iyaye suka yi na daga batsa, iyayen ba sa so su ji. Amin. Iyayen ba sa so su ji 'ya'yan, saboda abin da uwa ta yi batsa ne, abin da uba ya yi batsa ne. Allah, masu shirya fina-finai, da Allah ga saƙo, tunda ban san su ba, inda na san wani ciki zai mar nasiha, wani ya zo don Allah. Kuma duk abin da za ku yi shirya fina-finai, ba darakta ko producer za a yi, a'a, kana da malami wanda mahaifinka ya kai ka koyi karatun addini, kina da malami wanda mahaifinki ya kai ki koyi karatun addini. In an shirya fim ɗin nan, tun da rubutawa ake, kai wa malaminka ka nuna mar, algata malam, za mu yi fim, amma ga abin da yake ciki. Ka gaya mar gaskiya, kar ka ɓoye. Ki gaya masa gaskiya, kar ki ɓoye. Eh, wannan ya halatta, wannan bai halatta ba, in an yi Allah zai fushi. To ya rage naka, ya rage naki. Wa man sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. To da Allah, 'yan uwa, mu dinga kiyaye dokokin Allah, ba sai Ramadanu ba. Dama an ce za a yi wasu mutane nan gaba ba za su bauta wa Allah ba sai cikin watan azumi. Idan watan azumi ya wuce, shi kenan sun rabu da Allah, sai kuma abin da za su yi na sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka je a gaba wannan ayoyi na gabanmu waɗanda Allah ya gama da su, sun fi ka ƙarfi da jari da kamfani da ƙarfi da ƙarfin mulki, yau Allah ya gama da su, sai labari. To mai hatara, To waɗannan masu luwaɗi sun zo wala mako yayin da mala'ika Jibrilu alayhi salam suka zo wajen garin Annabi Lutu, wa baqa bihim zar'a, hankalinsa ya tayi, zuciya ta yi kunci. Ya ce yanzu ba suka zo masa, mala'iku ne suka zo masa a surar samari, suka yi sallama cewa mu baƙi ne. Bai gane mala'iku ba ne, sai ya ce, ah, baƙi, yanzu ba ku san abin da ake a garin nan ba, kuka shigo garin nan, ba zan iya kare ku ba. Waƙalu, suka ce, la tahab wa la tahzan, kar ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki, ni mai magana mala'ika Jibrilu ne. Ga mutan gari sun yi cincirindo, sun kewaye gidan Annabi Lutu, suna cewa awalam nanhaka anil alamina, ba mun hana ka aje baki ba, fito mana da bakin. Hankalinsu ya tashi, sun ga kyawawan baki, ashe azaba ce babba, ƙarshen su ne ya zo nan. Suka ce karke bakin ciki, inna munajjuka wa ahlaka, za mu tsere da ke da jama'arka, illa mar'ataka kanat min al-ghabirina, sai matarka za ta zama cikin waɗanda Allah zai wanzar da su cikin azaba, ita za ta hallaka, ba za ta tsira ba. Na'am.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء، على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا
يفسقون. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati, mu za mu saukar wa waɗannan mutanen alƙarya rijizan, azaba, min sama'i, daga sama, su kuma ruwan wuta aka yi musu. Wato banda kifewar, kaga yadda mai soya masa ko mai soya finkaso, in ƙasan ya yi kyau sai ta ɗaga shaka ko sai ta kife haka. Haka Allah ya ɗaga garin gaba ɗayan garin ya kife shi, da gonakin da duk dabbobin da yake garin ma ba a so, saboda ƙazantar luwaɗi. Na'am.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم
يعقلون. ولقد تركنا منها آية, Allah ya ce haƙiƙa mun bar aya ga mutanen garin mutanen Annabi Lutu. Akwai waɗansu an kife garin, su ba sa nan, sun yi tafiya. Yau to bayan an kife garin kuma, wa amtarna alaihim matara, sai Allah ya musu ruwan duwatsu. Kowane dutse na wuta ne da sunan mai luwaɗin a jiki. Bayan an kife garin saboda mugun luwaɗi, mugun aikin, sai wannan dutse ya sauka a kan mai luwaɗin, ya zarce ta cikinsa, sai ya ɓulla ta adubura, sai Allah ce ba rahama har abada. Bayan kifewar aka bi su da ruwan wuta saboda mugun aikin. Allah ya ce wala qad tarakna minha ayatan, mun bar aya a wannan gari, liqaumin yaqilun, amma ga masu hankali. In ka ji labari, in kana luwaɗin ka saurara, in kuma za ka ci gaba ya rage naka. An ce su masu luwaɗi ma ba a musu hisabi ranar kiyama in dai sun mutu ba tuba. Ana magana ne in babu tuba. In ka tuba, wa man taba taba Allahu alaihi, wanda ya istighfari ya ce Allah na tuba, Allah ya gafarta masa. Allah ke mana gafara. To sai a dawo kuma kan ma'auna, ko dai awon gyaɗa, awon gero, masara, shinkafa, kai yadi, mitir yadi. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر، وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Alhamdulillah, ɗan yawace yawacen mu har mun ga hanyar Madina, inda aka haifi, inda aka aiki shi wannan bawan Allah Annabi Shu'aibu.
Wa ila Madina akhahum Shu'aiban. Allah ya ce mun aika birnin Madina dan uwansu Annabi Shu'aibu. Ba laifi ba ne ka je ka ga kayan tarihin annabinka, ba bid'a ba ne, a'a, ba laifi ba ne. Da na je can wajen gaban Usmaniya cikin ƙasar Taki ne, na je wani guri na ga aka gashi haza kabari Ilyas, wani kabarin Annabi Ilyas alaihi salatu wasalam, ana ziyara wajen kabarin Annabi Ilyas, da inda Annabi Ayyuba ya rashin lafiyar nan, inda ya kwanta ya ciwo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, da rijiyar da ruwan ya fito daga nan ya yi wanka da wannan rijiya ya sha, Allah ya bashi lafiya. Na ga wannan, alhamdulillah. Da wajen da a can Tartus, tsakanin Tartus da Syria haka babu nisa, inda aka jefa Annabi Ibrahim cikin wutan nan, Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wajen yanzu ruwa ne, kuma an mai da shi kamar wajen yawon buɗe idanu, tunda wasu Kiristoci sun yadda an yi, kamar yadda Musulmi dama sun fi kowa ma yadda cewa an yi. An sa kifaye ana kiwon su, ana da irin abincin kifaye. In ka je ziyara, ziyara ce za ka yi dai, ba wai ta samun lada ba ce, a'a, ka dai je gani da ido kawai daga inda aka jefa a cikin wannan wuta, Allah ya ce zama sanyi, sanyin na aminci. Har ma da inda mahaifiyar ta haife shi, masallaci ne an tsaga shi, masallacin bai da girma ainihin, bai kai faɗin rumfan nan ba, nan haka maza suna shiga, nan mata suna shiga. To ana dai sallah, ni ma dai na yi raka'a biyun, amma dai ba na ce ya fi ta Kano ba, tunda ba wanda ya sa ni. Amma dai na yi dai, dai ne kai niyyar nafila, a duk inda kai sallah Allah zai baka lada. To na ga nan wajen da aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To duk waɗannan abubuwan tarihi ba wai lalle ba ne ka je ka gani, amma in tafiya ta kama ka, kana da hali, inda aka matsa ka je masallacin Makka da Madina da Kudus, in dai inda za ka yi sallah ne. Sauran kuma sai dai dan ka je yawon buɗe ido ka gani. Za ka je ma ga Alƙur'ani na farko da aka rubuta na Sayyidina Usman, wanda ba ɗigo ba ‘ya'ya ba wasali, shi ma yana nan, za ka je gani. Ka je ka gani tarihin addininka, ba laifi ba ne. Da takobin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da takobin Sayyidina Aliyu, da rigar Sayyida Fadima, da wasu abubuwa, rawanin manzon Allah, da kaza da kaza da kaza, duka nasa. Duk dai ba a ce wai lalle ka je gani ba, a'a, amma an ka je ka gani ka more, ni ma na more. Yawwa, amma ban ce kuma na fi ka ba, a'a. Shi ne Allah ke cewa wa ila Madina, Madina ba ta da nisa daga Masar, ga hanyar ta nan. Akhahum Shu'aiban, dan uwansu Annabi Shu'aibu. Akhahum Shu'aiban, ai kaga wajen tanderun Annabi Nuhu alaihi salam, kafin lokacin da zai hau jirgin ruwan nan, duk in ka je Iraki duk za ga alamu da inda jirgin ruwan nasa ya tsaya, wastawar alal Judi, duk tarihin yana nan, za ka iya zuwa ka samu in kana da halin tafiya, kana da inda yan kuɗi aljihunka. To Allah ya ce mun aiko Annabi Shu'aibu, ce ya qumu dalla, ku bauta wa Allah, warjil yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar haɗuwa da Allah, ranar kiyama. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kar ku yi tafiya a bayan ƙasa kuna sabo, ku dinga rage wa mutane kwano. Wailun lil mudaffifina ko alladhina mai idza qtalu ala nas, in sun je za su auno su cika katon kwano, in za su auna wa mutane su sa ɗan ƙaramin kwano, a daki kwanon ma ya doba. Duk dai da irin wannan za mu samu wani karatu a gaba wanda zai ƙara mana jawabi. Na'am.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fakazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, su ma'aunan nan bayan awan suna haɗa Allah da abokin tarayya, bayan tauye mudu. Fa akhazahum rajfatu, sai Allah ya musu girgiza ƙasa. Kawai suna sai ƙasa ta dinga girgiza, gine-gine dina fadawa. Fa asbahu fi darihim jasimina, suka waye gari gab gaba ɗaya duk sun mutu, sun durƙushe a ƙasa, sun mutu. Allah ya gama da su sakan guda.
Kuna kallo kwanan nan a Turki, yan uwa masallata, Allah ya musu girgizar ƙasa su ma. Allah ka yayi mana wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu. Na'am.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa Adan, Allah ya ce na halakar da Adawa. Wannan ana gaya mana ne fa, Qur'ani ya nuna maka ka yi ibada don Allah. Buniyar Islami ala hamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm hajjil bait. Wannan guda biyar da aka sa maka wajibi ne fa. Azumi sai ba lafiya kaga ba za ka yi ba. Zakka ba kuɗi ba za ka yi ba. Haji ba hali kaga ba za ka yi ba. To ana fa gaya maka wa Adan, Allah ce na fa halakar da Adawa saboda me? Sun fita daga tsari na. Wasu da na halakar da Samudawa, mutanen Annabi Salihu, dan gara ka sani. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, kuna wucewa in za ku je Syria wajen saye da sayarwa, kuna wucewa kuna ganin gidajensu. Wazayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu miyagun ayyukansu, suna jin daɗi, suna jin daɗi, wai suna sabawa Allah. Wa ma kanu mustabsirina. An yi min nasiha, an musu nasiha, a'a, sai shaitan ya kau da su ga barin kyakkyawar hanya, ya lalata musu ƙwaƙwalwa. Maimakon su yi imani su ba da gaskiya, ƙwaƙwalwa ta zama daskararriya mara amfani. To bari a ƙara maka, idan kai wani shaki ne, idan kai wani mai mulki ne, idan kai wani mataimakin shugaba ne, kowane irin shugabanci, bari a gaya maka, an halakar da waɗanda suka fi ka, sai zama tarihi. To kai hattara, kai ɗan ƙarami ne ma, kai ɗan ƙanƙani ne kai, kai hattara. Mai ya ce?
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
In wai mai dukiya ne kai, ka tara dukiya kana ganin ka isa. Wa Ƙaruna, Allah ce na gama da Ƙaruna. Ƙaruna dukiyarsa shi kansa bai san yawanta ba. Idan ya ado ya fito sai kallo. An ce ka duba dai raƙumi, kayan da raƙumi yake ɗauka, an ce dukiyarsa ko kuma mukullan da ake buɗe inda yake da dukiya yake ajewa, raƙuma ne suke ɗaukar kayan mukulli, ba kuɗi ba ne, kayan kuɗi. To ɗauki ma kuɗin ne ba ma mukullin ba. Raƙumi ɗaya abin da zai ɗauka dukiya irin ta da, dukiyar da fa dinare ne ko azurfa. Kana da ɗan kamfaninka, kana da ɗan shagonka, kana da ɗan ofishinka, ina sa ba za ka bai Allah ba. Ga Ƙaruna an gama da shi. Wa Fir'auna, in mai mulki ne kai, ba kai Fir'aunu ba. Allah ce amin, an gama da Fir'aunu. Wa Hamana, in kai wazirin mai mulki ne, mataimakin shugaba, mu ɗauka mataimakin gwamna, mu ɗauka mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, mu ɗauka perm sec ko mataimakin minista ne, a kwamishina ko permanent secretary, mataimakin kwamishina, a duk wani dai wanda yake mataimakin wani babba a waje, Allah ya ce wa Hamana, na halaka Hamana.
An gama da shi sai labari. Kai ma kai hatara. Wanda ja'ahum Musa bil bayyinati, dahir Annabi Musa alaihi salam ya zake musu da hujjoji mabayyana, fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa. Allah ya ce in gaya muku, annabi ya ce, Allah ya ce in gaya muku, Allah ya ce suka yi girman kai. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina, ba su tsere min ba sai da na kama su. Yaya aka yi musu?
فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Fa kullu, Allah ya ce kowanne daga waɗannan, da Ƙaruna da Fir'aunu da Hamana, akhazna bi zambihi, Allah ce na kama shi da laifinsa. Kowanne cikinsu laifi yayi. Fa minhum, Allah ya ce daga cikinsu, man arsalna alaihi hasiban, wanda na aike musu da abin nan ainihin tsatsawa kenan, mun aika musu da tsatsawa. Wa minhum, a cikinsu, man akhadhathu sayha, a wanda muka jajjefe su da duwatsu, kamar mutanen Annabi Ludu ake musu ruwan duwatsu. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai waɗanda tsawa ta riƙe su, mala'ika Jibril ya musu tsawa duk suka mutu. Yanzu 'yan jiragen nan ma na soja da suke yawo, masu ɗan tirenin ɗin nan, da wani zai buɗe muryarsa gaba ɗaya, wannan 'yan murya da kake ji in ya wuce kana ji, ba ta fi ɗaya ba cikin 100. In na yaƙi ne, idan ya buɗe gaba ɗaya sai gidan nuka su dinga gujewa saboda ƙarfin girgiza. Ku duba ku ga yadda bam yake in ya tashi, yadda yake rusa gidaje. Allah ya ce daga cikinsu ga wanda na yawa, mun aiko musu duwatsu, waɗannan ai musu tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, a cikinsu akwai wanda na kizme ƙasa da shi, kamar Ƙaruna. Shi Ƙaruna wani mutumin Annabi Musa ne alaihi salam, fa bagha alaihi, sai ya girman kai. Ka ji tsoron wanda ka kyautata wa dama, idan ya tashi ramawa, in baka yi sa'a ba sai ya maka tsiya. Shi ne Bahaushe ke cewa wai in ka ga mutum a rana sai wani ya ce danna shi. Wani mawaƙi, Allah ya ji kansa, kasan ana misalin da waƙa, Shata yana cewa, Allah ya ji kansa, ya ce ɗan Audu mutum mugun ice, shi za ka dasa sai ya girma, ya yi inuwa ta lif lif lif, amma gunshin inuwar a nan za ku yi tawaye. Yana wa Maudi Tabaku, Allah ya ji kan Maudi, wani bawan Allah ne, samari irin na da, samari irin na da, samarin gari masu ado masu alkhairi. Yace ɗan Audu mutum mugun ice, shi za ka dasa sai ya girma, kuma ya inuwa ce lif lif, ya yi ganye, ya yi komai, ka zo za ka huta gidan inuwar, a nan za ku yi rigima. To da yawa akwai wanda za ka yi wa alheri, sai ya ginu, ya ginu, ya ginu, in yawo sai ci to da kai zai fara. Ba yanzu za ka fara ba. Da yawa in ka ji ana ta rigima kullum, to ɗaya an masa alheri ya yi butulci, ɗaya na jin haushi, na gina ka kuma ka dawo za ka yaƙe ni. To in Allah ya rufa maka asiri ma, wanda zai yaƙe ka in ka fi ƙarfinsa, to Allah ya maka sutura. Idan ya fi ƙarfinka, sai ka dawo ka zauna ƙofar gida kana hawaye. Yanzu wani da na yi wa kaza ɗin nan, shi ne ya juye min kaza. Ƙaruna ya samu sanin sunan Allah gurin Annabi Musa alaihi salam. Duk abin da Ƙaruna ya taɓa sai ya zama dukiya.
Da ya ginu ya haɗa yaransa, sai ya ce musu, to yanzu na gama duk abin da nake so, abin da ya rage min kawai ya zan yi in karya Annabi Musa. Kuna faji? Ya ginu ya yi ƙarfi, kuma ta hannun Annabi Musa ya san komai, suna ma da dangantaka. Ya ce to yanzu na gama, kawai abin da ya rage min yanzu me ya zan yi in kunyata Musa. Ya fa san annabi ne. Sai je akwai wata mace a garin, wata shashasha haka, kowa ya santa. Sai je ce mata, ke zan baki dukiya, amma ina da buƙata akwai abin da zaki yi min. Idan Musa yana cikin Banu Isra'ila yana faɗakarwa, ina son ki fito ki faɗi cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Ai dai an gane abin da ake nufi. In kin mun wannan zan aure ki. Ta ciki Ƙaruna ga dukiya ga kaza, sai ta karɓa, sai ta karɓa. Annabi Musa na wa'azi, ga kuma Ƙaruna gurin da irin mutanensa. A yanzu duk wanda kuke zaune a nan kuna kallo na, dukkan ku kuke ƙaunata? A wani ma lalata yake yi. Ko kuna tsammanin shi ke da nasu jiki na dinna wani? Ai wani ma yanzu so yake ina maganar baki na dinga rawa. Wa in yakadu allazina kafaru lamma sami'u dhikra wa yaquluna mi kuma huwa illa mi. Ai shi zaki cewa wani shari hasidin idza hasada. Ka fito ka zo nan ka zauna ba kulwa ba falki ba nasi, ai sai ka rikice. Tunda wani idansa mugu ne, wani kallon alkhairi da ƙauna yake maka, wani kuma kallon mugu yake ma. Wani mutum yana tare da annabi da mutanensa sallallahu alaihi wasallama, sai a ga mutumin ya faɗi, sai ya girma ya ginu, sai ya juya ce zai rigima da kai. Ƙaruna ya zo ya zauna, sai ga wannan mata da ya ɗauko ta haya, sai yana nuna wa Annabi Musa, ga wata tana magana, ga wata ka san mara gaskiya. Sai ya ce, ya annabin Allah, ga Ƙaruna nan ya bani dukiya, ya ban dukiya cewa in yi maka ƙage, ina cikin wannan hali in yi wa annabin Allah ƙage, a uzbillahi. Ta jefa mar abin da ya bai, ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Annabi Musa ya kalli Ƙaruna ya ce, ina maka alhairi kana min sharri, ina jan ka zuwa ga Allah kana ja na zuwa kai min kaza. Annabi Musa ran sai bashi. Allah ya ce, Musa, na hore ma ƙasa. Annabi Musa ya ce, duk na Ƙaruna ya zauna, duk nawa ya tashi. Yan baranta Ƙaruna wanda suka ɗore masa gindi don a ci mutuncin Annabi Musa, bayan a arzikin Annabi Musa duk suka zama haka. Annabi Musa ya ce, ƙasa kama Ƙaruna. Ƙasa ta kama shi iya idan sau, kama shi, ta kama shi iya haka, kama shi. Ina cewa Musa taimake ni, ka tuna zumunci Musa, kama, kama, kama shi. Ƙasa ta dinga kama Ƙaruna sai da ya je har ƙarshe ƙasa ta haɗe shi. Shi ne Allah yake cewa wa minhum man khasafna bihi al-ardha, cikin su akwai wanda muka sa ƙasa ta kama shi, shine Ƙaruna. Ya halaka, ya nutse. Sai Banu Isra'ila suka rinka cewa, ai Annabi Musa bakin ciki ne yake masa saboda ya ga yayi kuɗi. Sai Annabi Musa ya ce, Allah ma ya halaka da dukiyar gaba ɗaya. Da yawa za ka yi wa mutum alkhairi sai ya girma ya ginu, idan ba a yi sa'a ba waiwaiwa zai baya ya maka sharri. Shi sa malami ne yake cewa ita ishar man ahsanta ilayhi, ko ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Eh to lallai, amma wannan kada ya sa ka ƙi yin alkhairi, kada ya sa ka ƙi yin alkhairi.
Kuma in an yi matsin kar ka yi ramo gayya, ka yi haƙuri ka yafe. Allah ne maka baiwa a ofishinka, wani ya zo neman alfarma, ka je neman alfarma ofishin wani babban mutum, yana kallon ka ya ƙi maka, kuma ya ce ba za a yi ba. Ana nan Allah ya juyi, ashe ofishin ma na ɗanka ne. Ofishin da ka je neman alfarma na ɗanka ne na cikinka. Allah ya ajiye masa kujera a wurin, sai ga ɗanka a wajen. Shi kuma wannan duniya ta yi wasa da shi. Allahu akbar. Ka zo ɗanka na nuna maka wani abu, sai gashi ya zo neman alfarma. Ɗanka bai san halin da mutumin yake ciki da ubansa ba da. Sai ka ga mutumin ta windo, kake cewa ne, ka ga mutumin can? Ce wanne ne baba? Shi ga can, da Allah duk abin da ya zo nema inda halilu Allah a yi masa. Ka gaya wa ɗanka cewa wannan mutumin da ya ci maka mutunci da ya nuna baka isa ba, yau Allah ya kawo ɗansa, ya kawo ɗanka wajen. Ka nuna wa ɗanka cewa in ya zo neman taimako a yi mara. Wal khazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Ka manta abin da ya faru, kai rangwame kuma kai alheri. Amma yana da wahala. Eh, akwai masu yi, amma da wahala, da wahala a ci ma mutunci, a keta ka, kai kuma ka girma mutumin. Kai, inna zalika min azamul umur, yana da wahala, amma akwai wanda za su iya yi. To Allah yake gaya wa duniya gaba ɗaya ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa kullum akhadna bi zambihi, fa minhum man arsalna alaihi hasiban, wa minhum man akhadhathu sayha, tsawa, wa minhum man hasabna bihi al-arda, Qaruna an nitsar da shi a ƙasa, wa minhum man agaraqana, kamar Fir'auna Allah ya nitsar da shi. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah baya zaluntar bayi, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, bayi ne suka cuci kawunansu. An kawo maka waɗannan, in mai mulki ne kai, in abokin mai mulki ne kai. An yi wani abokin mai mulki, wani talaka ya kamo kifi zai kai wa 'ya'yansa. Talaka ne, ai abokin mai mulki ne. Talaka ya kamo kifi zai kai wa 'ya'yansa. Sai wannan abokin mai mulki ya ga kifin, sai ya ce, kai, ba ni kifin nan. Sai ya ce, ah, tun safe na fita nema 'ya'ya zan kai wa yara suna gida. Sai ya ce, kai, ka bani. Sai ya karɓe kifin, sai ya tafi. Sai wannan talaka ya ce, Allah, mutumin nan ya fi ƙarfi na, amma kai ka fi ƙarfinsa. Allah ka nuna masa ƙarfin ikonka, Allah ka sa mun haƙuri. Sai ya tafi gida. Yara su, baba, kifi. Ya ce an ƙwace. Kifin yana da rai. Wannan mutum sai ga kifi na buɗe bakinsa, sai tsautsayi, sai sa hannunsa a bakin kifin, sai kifin ya gatsa ɗan yatsa, sai ya sa dafi. Kafin minti kaɗan sai hannu ya fara ciwo. Kafin mai hannu ya kumbura, sai gurin masu magani aka je, suna man magani. Kai, me sirrin ciwon naka? Sai ya gaya musu, suka ce, to tashi maza tafi wajen mai kifin nan, ka je ka nemi afuwa ya yafe maka, in ba haka ba kyansa ta kama hannunka, za ka mutu. Ya tashi ya je neman alfarma, ya tuba, Allah ya sa kafin zuciyar imani, mutumin ya yafe mar, sannan ciwon ya tsaya, amma nan hannun ya riɓe. To ka ji tsoro idan kana tare da wani mai mulki, za ka yi duk abin da ka ga dama, ba abin da za a yi ma. Kai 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 kai, hatara, ka ji tsoron Allah. Na'am.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ina wanda suka riƙe wani Allah ba Allah ba, ka riƙe wani Allah ba Allah ba, ka bar dokar Allah ka bi dokar wani. Domin yanzu duk haka muke, duk wanda kake za ka masa maganar Qur'ani, hadisi, sai shi duk Allah wani wannan, duk Allah tsohon yayi, ana magana sabuwar duniya. Shi bai san ma duniyar ta tsufa ba, bai san ta tsufa ba. Wani bawan Allah ya ga duniya ta yi ado, ta yi fanti-fanti, ta shafa hoda da komai, har da jambaki, amma bakin da ba haƙura. Ashe duniya ce kullum ado take yi iri-iri ga 'ya'yanta, ga masu ƙaunarta. To Allah ya ce masalul ladhina ittakhazu min dunillahi awliya'a, kwatankwaci misalin waɗanda suka riƙi wannan Allah ba Allah ba, ka riƙe dokokinsa kake so ka bi, kama salil an kabutin takazar baitan, kamar gizo-gizo ne ya yi gida. Gizo-gizo, ya gidan gizo-gizo yake? In an koro shi yana shiga, yana maganin sanyi, yana maganin zafi. Kalli gidan nasa. Wa inna auhanar buyuti la baitul Ankabut. Allah ce mafi launin gida gidan gizo-gizo. Allah Allah mai misali. Kana ɗauka wani abu kai aka sai ka duba irin saƙar da yake yi. Kai ka tsaka kalli saƙar gizo-gizo, yadda yake yin ta, yadda yake yin ta har yayi gidan, yadda yake yi da security da tarko inda zai kama ƙwaro da menene ya gama. Amma baya saukar da baƙo, shi ma baya shiga cikin kwana. Ya yi gidan amma yana kan gidan. Haka in ka riƙi wani Allah ba Allah ba, haka matsayinka yake. Amma akwai bambanci ga ma kana da malami, kana da shehinka. Malaminka shine ƙiblarka, domin zai gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce. Kaga wannan amana ce ka bashi. A ai likita ma amana ce. Likita zai baka magani ya ce ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, kuma kwana 7 za ka sha. To kar dan ka sha yau gobe ka ji ka warke. A'a, ƙila ciwon naka su ma yayi bai mutu ba, amma a kwana 7 kana sha ciwon zai mutu. In ka koma gun likita ya ce ka sha magani, ce ai kwana 3 na sha sai na daina. Ya ce a'a, to ai ba haka na gaya ma ba, kwana 7. Saboda me? Likitan Allah ya hore mar sanin ciwo da sanin magani. To Allah shine kuma mai magani. To kar ka yadda ka riƙe wani Allah ba Allah ba. Amma malaminka wasilarka ne, malaminka ya san Allah, ka je kuma ya gaya maka Allah, ya gaya maka Annabi Muhammad. To gaskiyar magana, idan ka kyautata tsakaninka da Allah, in ya kau da kai ga barin hanya mai kyau, ka bi mara kyau, kai kana ganin mai kyau ce, wannan ya rage nasa, zunubin zai koma kansa. In ya ɗora ka kan hanya mai kyau, alhamdulillahi, alkhairin zai koma kanku gaba ɗaya. Shi ne Allah yake gaya mana, inna auhanar buyut labaitul Ankabut law kanu ya'lamuna. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk abin da muke yi Allah yana sane. Me ya ce?
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Hakim. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ya alamu, Allah ya san, ma ya da'una ko ma ta da'una min dunihi min shay'in, abin da kuke bi wani Allah ba Allah ba. In Allah Tabaraka wa ta'ala kake bi, Allah ya sani. To malam ne in Allah ya san, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kake bautawa wani Allah ba Allah ba, in shi kake bautawa ya fi kowa sani. Wa huwa azizu, Allah shine mabuwayi, ya gagari komai, ba abin da za a ce ya gagari Allah. A'a, Hakim, Allah gwani cikin aikinsa. Na'am.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Wa tilkal amsalu, Allah ya ce wannan misalai da na kawo, Ƙaruna, Fir'auna, Hamana, da ashabar rasi, da mutanen Madina, da mutanen Annabi Salihu, Allah ya ce na kawo wannan misalai ne, amma wamma yi aqiluha, ba kowa zai ji wannan misalan ba hankalinsa ya dawo jikinsa, illal alimuna, sai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu tunani, kyakkyawan tunani, komawa zuwa ga Allah. Na'am.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya, kuma da kun fayakunu yayi su, da ƙasar da samar duk kun fayakunu. Zama sama ke ta zama, zama ƙasa ta zama, shikenan. Babu taimako, ba taimako, babu ba cewa na yi kaza yayi, a'a. Su Jibrilin ma duk daga baya yayi su, da ba su. Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau, Allah ya karɓa mana asiri duniya da lahira, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Da yawa mutane sun aiko mi musu addu'o'i, iyaye Allah ya cikin iyayen, ga buƙata Allah ya biya, ƙasar mu Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Labarai da muke ji ƙasashe na tashin hankali da wasu abubuwa, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu don albarka Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya cikin iyayenmu, Allah ka cikin iyayenmu, yaran mu Allah ya musu albarka, Allah ya zuri'an mu albarka, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya haɗa mu da masoya. Wannan makaranta tana da buƙata, Allah ya biya mana buƙata don albarka Annabi Muhammad. Akwai makaranta da nake so in gina, ina roƙon fatihar ku. Allah ka yadda na gina ta mahaifi da mahaifiya, Allah ka gina mu don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta mana. Istighfari 10.
Allah ƙara lafiya, Allah ji kan hajiya, Allah sa gaba lafiya, Allah raya zuriya.
La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu. Da ila fi da falaki da nasi me yake sha? Ne ne, oh, to bana ba ne? To. شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. آية الكرسي. Wannan makaranta tana da abokai da yawa, sojoji ne, 'yan sanda ne, kwastan ne, immigration ne, civil defense ne, NDLEA ne, DSS ne, NIA ne, wane ne, wa 'yan tsegumi ne, alkazubu ne, alsuduku ne, alwane ne. Allah Mura ka dan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abokanmu na gaskiya, Allah ke musu jagoranci, Allah ke musu jagoranci mai alkhairi mai albarka. Allah ya sa su yi kyakkyawan da shi in sun bar wajen su dawo su huta. Allah ka haɗa su da abokai nagari wanda za su taimaka masu. Allah ka haɗa su da abokai nagari wanda za su taimaka masu. In sun kauce su miƙar da su, in sun tafi daidai Allah ka sa su tafi tare. Allah ya sa su zama alkhairi da albarka a ƙasar nan da albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna musu addu'a waɗannan abokai na wanda yake mafi yawa dai duk ƙanne ne ma da 'ya'ya, ba sa'o'i, ba ma iyaye. Eh, ba sa'o'i da kaɗan ne sa'o'in, amma ba ma iyaye, sai 'ya'ya sai abokai. To Allah sun aiko wa makarantun nan suna roƙon addu'a, Allah ke musu jagoranci mai albarka, Allah ke musu jagoranci mai alkhairi, saboda alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Li ilafi da qul huwa da falaki da nasi. Allah ke mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka raba mu da duniya lafiya. A ba malam, a ba Halifa Tijjani Ahmad Muqaddami sai ya mana addu'a. Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Watan albarka, watan alfarma, watan alqur'ani, watan azumin Ramadani. Hikimar yin wannan karatu dama dan wato littafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwakwafe mu. Abinda malam ke gaya mana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba labari ba ne, tabbas ne an yi. To mu ma mu ɗauki annabin rahama ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abinda Allah ya wancan Allah ba zai mana ba, amma idan ba mu kiyaye imanin ba sai mun je ga mu gashi abin kuma ya zama na ba daɗi. To Allah taimake mu wajen aikata ayyukan alheri da yawan karatu na Alƙur'ani da ibadu na Allah Tabaraka wa ta'ala hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da za mu zama alherin Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, malam Allah ya saka masa alheri. Malam ya san alheri, yana aikata ayyukan alheri, yana faɗa abubuwa na alheri. Abubuwan da suka gabata dina faɗa tsakanin malam na masallaci, malam da malam mukaddami, wallahi sai Allah, banda Allah ba wanda tsakanin su. Sun je kuwa sun haɗu, alhamdulillah, cikin alherin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya da musu rahama da sahabiya da yan duka su gabata. Allah ya da musu rahama sai su fallar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa wardahu. Allah ta'ala ya samu same su cikin alheri, mu ma mu cikin alherin da Allah ta'ala ya musu. Zama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, alhamdulillah, mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah ta'ala da kawo mana makaranta mai albarka, wanda ake gaya mana abubuwan alheri da za mu ɗauki mu ƙi. Idan mun yi za mu cutuwa, amma idan mun ƙi mun aiwatar da abin da malam ke mana alheri, zan zama alherin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana muwafaka da mu ba mu yi alheri gaba da gare mu, kyan sharrin shaitan da mataimakansa kuma al'ummar mu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala sa mu cikin bayinsa da nake yantawa cikin wata mai albarka mai alfarma, wata na Ramadani, wata Alqur'ani, wata Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam alheri masu yawa a ciki. Wa Allah kuma da Allah bawa Allah kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kama gabatan malam, Allah ya musu rahama, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya kama gabatan baki ɗaya, Allah ya musu rahama, ya saka musu alkhairi. Allah mu Allah sallallahu alaihi wa sallam tafsirin mutum gabata, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya kiyaye lafiyar mu, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kuma makarantar nan Walin Ringim, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa da salama. Dukan masoya ba zan gabata, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya salama. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ta alfati uku uku.
Amin.
تفتح لنا أبواب الخير وتغلق بنا أبواب الشر وتجمع بنا مدى السماوات والأرض. صلاة تملأ الأزل والأبد والمكان. الله مفضل علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا تقدر علينا والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. والله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kuka kalla tare da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, wanda makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya tare da Malam Bala Shu'aib bin Abdullah ke ɗaukar nauyin kawo muku. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin.